Assalamu alaikum masu kallon mu a Fa'ida ta Kowa, wato talabijin ɗinmu ɓangaren harkar lafiya. Yau kamar yadda muka yi muku alkawari a wancan karan, idan mun dawo za mu tattauna ne, tunda shi wannan shiri na Lafiya Jari muna tattauna ne dama akan harkar da ta shafi lafiya. To wancan karan mun tsaya a chlamydia ne, kuma shi ma an yi bayaninsa, muka ce in Allah ya yarda za mu tashi a syphilis. To a yau ɗin ma dai gashi Allah ya sake kawo mu, muna tare da Dr. Nura Aliyu. Dokta, sannunka da aiki.
Yauwa, barka ka dai.
Yauwa, to kamar yadda na gabatar kan cewar za mu yi magana ne akan syphilis, shi ma wannan nau'i ne na wani ciwon na sanyi da likita zai mana bayani a kansa domin mu ji, daga nan za mu gane bambance-bambancen su na waɗanda aka yi ma na baya. To, dokta.
Kamar yadda muka koro bayanai a baya game da ciwon sanyi na infections, wanda mukan kira a turance genital infections. Dama mun ce suna da yawa, muka farfaɗe su a baya. To wanda za mu tashi a kai yau, kamar yadda Anty Lami ta yi magana, shine ciwon syphilis. Ciwon syphilis shi ma ciwo ne na sanyi wanda yana da shuhura sosai. Kusan zan ce yana ɗaya daga cikin manyan ciwukan sanyin da ake magana a kai na infection, wanda yake yaɗuwa ta hanyar ma'amala tsakanin namiji da mace ko kuma tsakanin gogayya na jikin mutane. To shi wannan ciwo gaskiya shahararre ne wanda ya daɗe sosai, kusan duk duniya akwai wannan shi nau'i na ciwo. Domin wasu lokacin za ku ga cewa kamar akwai ciwon da ya danganci ɓangare zuwa ɓangare ko sashe zuwa sashe na al'ummar mutane. To shi wannan ciwo na syphilis kusan duk duniya akwai shi. Kuma kamar yadda bincike ya nuna cewa irin a ciki kusan kaso 1 daga cikin 100 na mutane suna ɗauke da wannan ciwo na syphilis a wancan lokaci wanda yake 1990s kenan da ake magana. Zuwa yanzu an samu, kusan zan ce an yi yunƙuri wurin daƙilar da ita wannan cuta na ciwon syphilis bayan gano hanyoyi na gwaji da akan yi ma mutum wanda ya kamu da shi ko kuma wanda ake zargin sun yi ma'amala da abubuwan da kan iya haifar da shi wannan ciwo. To idan aka yi musu gwaji ana iya ganewa a cikin jini, sannan sai a ɗauki matakin magance su, sannan kuma abokan mu'amalarsu sai aka ɗauki mataki na kariya gare su, ma'ana rigakafi kenan. To wannan ya taimaka a duk duniya an samu sauƙi wurin kawo yaɗuwarsa da raguwar yaɗuwarsa kenan. Bari mu kalle shi mu gani cewa shi wannan ciwo na syphilis menene shi? Ciwo ne wanda ƙwayoyin cuta na bacteria suke kawo shi. Ita bacteria nan a turance ana kiranta kamar Treponema pallidum. Wata ƙwayar cuta ce wadda shi ido dama baya iya ganin ta. Sai an yi amfani da wani madubi na hangen masu kimiyya, microscope kenan muke kiransa, wanda akan iya ganin sa da ido kenan. Saboda haka ƙanƙantar ta ya kai ƙanƙanta. To tunda ƙwayar cuta ce ta bacteria, inda ake ana kamuwa da ita? Hanyar da ake kamuwa da shi wannan ciwo na sanyi na syphilis shine hanyar da ya fi shuhura ita ce hanya ta ma'amala tsakanin namiji da mace, ma'amala ta aure ɗaya kenan, ko kuma kamar ma'amala tsakanin, banda ma'amala ta tsakanin auratayya shine akwai wani hanya da ake amfani da shi wanda wasu za ku ga suna ma'amala na biyan buƙata ta tsakanin kamar al'aura na jikin mutum da kuma baki, ko kuma da inda mutum yake yin bayan gida. Wannan hanyoyin wanda dama ko ga dukkanin addinai kusan babu kyau irin wannan ma'amala. To idan masu wannan ɗauke da wannan ciwo ya yi ma'amala da wani ta wannan hanyoyi, ana iya ɗaukansa. To amma ya ake ana ɗaukan? Yadda ake ɗaukan shi ne, daga cikin alamomin da mu tambaya, idan akwai tsagewa a jikin mutum ta hanyar gabansa ko kuma hanyar gabanta ko kuma a bakin ko kuma a wurin inda mutum yake bayan gida, to sai ya yi gogayya da wanda yake ɗauke da wannan shi kuma dama yana da wani ciwo da yake fitowa a jikinsa, sai ciwon ya taɓa shi ma inda jikinsa ya tsage, to tabbas mutum yana iya ɗauka. Hanya ɗaya kenan. Hanya ta biyu ita ce hanya ta Kamar jini da jini, kamar misali a yi ma mutum ƙarin jini wanda yake ɗauke da shi wannan ciwo na sanyi na syphilis, sai a ɗauki jininsa a yi ƙari, kamar yadda al'amura da yawa suka faru a ce sai an yi ma mutum ƙarin jini. Idan aka ɗauki masa ƙarin jini wanda yake ɗauke da wannan cuta ɗin, aka yi masa ƙarin jini, to gaskiya shi ma ana sawa wanda aka yi wa ƙarin jinin yana iya ɗaukar shi wannan ciwo na sanyi na syphilis kenan. Bayan ƙarin jini, wata hanya ita ce hanya ta amfani da ko allura ko kuma wani abu mai yanka wanda ya mutum idan mai wannan ciwo ɗin ya yi amfani da shi, kamar allura aka masa, sai aka yi ma wani allura da wannan sirinjin, ko kuma wani abin reza ne, ko kuma wasu irin su abubuwan yankan farcen nan, almakashi, an yanki mai wannan ciwo ya yi jini ciwon, sannan sai aka yanki wani immediately da gaggawa, shi ma aka yi masa, sannan shi ma aka ji masa ciwo, to tabbas akwai yiwuwar shi ma yaɗuwar wannan ciwo na syphilis kenan. To waɗannan su ne hanyoyin da akan iya ɗauka shi wannan ciwo na syphilis. To ya yake hanyoyin da ake ɗaukar sa kenan? Tunda mun gane hanyoyin da ake ɗauka, kuma babban hanya mun ji shine ta hanyar saduwa tsakanin namiji da mace, ko kuma wasu hanyoyi da muka faɗa, ko da ba ta hanyar saduwa ba ne ko hanyar auratayya suna iya jawowa. To idan ya shiga jikin mutum, wane alamomi yake haifarwa? Tunda mun ce ciwon sanyi ne, za a yi zaton cewa zai ba da alamomi wanda mutane ya fi shuhura, kamar irin su zubar ruwa mai wari ko ƙaiƙayin gaba da sauransu. To bari mu ga wannan shi ciwon sanyi yana da wannan alamomi ko kuma ba shi da wannan alamomi. Shi wannan ciwo na syphilis, kafin mu faɗi alamominsa, za mu raba shi kaso huɗu, wanda su ne kowane kashi-kashi yana da nasa alamomi. Matakin farko akwai wanda muke cewa kamar kaso na farko, alamun farko, kamar mu ce masa stage 1 a turanci, ko kuma mataki na farko shine Hausa da ya fi bayyana, mataki na farko. Idan mutum ya kamu da wannan ciwo ta hanyoyin da muka faɗa, to zai iya alamomi kamar haka. A matakin farko, cutar za ta shiga jikin mutum, ba za ta nuna alamomi ba sai daga sati 3 zuwa sama. Ma'ana idan yau mutum ya kamu da wannan ciwo ko kuma ta kamu da wannan ciwo, alamomin na nan a jikinta, ba alamomi, amma ƙwayar cutar tana nan kuma tana za ta iya yaɗuwa ta je ma wani a matakin farko, kuma ba za ta bayyana ba har sai mutum ya kai kamar sati 3 zuwa sama. Kun ga ba ƙaramin abu ba ne, wanda abubuwa ne da ya kamata a kiyaye da su, domin baka san waye yake ɗauke da shi. Asali shi kansa mai wannan ciwo ma baya sanin cewa yana da wannan ciwo kafin bayyana alamu. Alamu na farko shine bayan sati 3 nan zuwa sama shine idan mace ce za ta ga misali a al'aurarta akwai wani abu muna cewa kamar fashewar ciwo ko kuma tsagewa ko kuma alamu na rauni da yake bayyana, ko guda ɗaya ko kuma sama da guda ɗaya. Wani abu ne mai kama da patches, kamar fata ta yi bori ko kuma ƙurji ya yi, ya fito, ya warke, ya ƙone wurin, sai ya ɗan yi da ɗan wani fari a ɗan samansa. Kamar ka dangwala wani fenti yake ɗan isa daidai sharp, yana da cycle haka za ka gan shi ya ɗaga. To ya yi kamar ya fito da fatar jikin mutum, kamar ya zaizaye wurin, zai ɗan fito ɗas ko guda ɗaya ko kuma sama da guda ɗaya, haka zai bayyana ko a cikin al'auran mace ko kuma a bakin al'auran mace, haka zai fito guda ɗaya ko kuma sama da ɗaya. Sannan wannan shi ciwo sore muke kiransa. To shi kuma ɗaɗewan nan ko kuma ɗan ciwon nan ba shi da zafi, yana da ƙarancin zafi sosai. So da yawa za ta zo ta ce, "Ni na ga wani abu yana ɗan, na ji ba daidai nake ji ba, kuma da ya ɗan fito kamar ƙurji ne, ya fito kamar ya fashe ma, ni ban ma san lokacin da ya fito ya fashe ba." Idan aka tambaye ta da zafi, za ta ce, "A'a, gaskiya babu zafi sosai." Lokacin da yakan yi zafi shine lokacin da za su mu'amala da mai gidanta, idan mace ce kenan. Idan kuma namiji ne, shi ma zai ga wannan ɗan patches ɗin ko wani ɗan ciwo wurin kamar ɗaɗewa ya fito a kan al'aurarsa daga ɗan wurin yankan nan, a nan za ga ya fito. Wani lokacin ko a kan ma a saman zai ga ya fito guda ɗaya ko kuma sama da ɗaya, tamkar ya ɗan ƙone haka zai gan shi. Yana ɗan yin ƙaiƙayi kaɗan, ba da yawa ba, kaɗan haka zai ji, amma fa ba shi da zafi. Sai dai idan ya taɓa wandonsa ko kuma ya je mu'amala da iyalinsa, Lokacin da suke ma'amala ɗin, to shine zai ji wani zafi, amma haka zaman kawai ba zai gani ba. Shi kansa ciwon waye gari yake yana ga ya fito, ba wai zai gan shi kamar a'a daga farko ya yi ƙurji sannan ya zo ya fashe ba. Mostly ba wannan yake yi ba, sai dai mutum ya gan shi wani abu kamar buduroro ya fashe, gurin ya yi sowa, ya ɗan tsage sosai. Haka yake fitowa a cikin al'aurar mace, haka yake fitowa a al'aurar namiji. A matakin farko kenan, iya abin da mutum zai gani. Wani lokacin a mata sukan ga kamar wani abu ya ɗan yanka, kamar ɗan tsagewa gabansu ya tsage, kuma kamar cikin ya yi sabon ciwo za su gan shi. Wani lokacin ya ɗan yi bororo ɗan fari, saboda haka za su ga tamkar wani abu ne ya yanka su, kamar ni ina jin kamar wani yanka ko wani abu ya fito min mai kama da yanka a gaba. Sannan yana ɗan bani ba daidai ba, muna kiransa discomfort kamar. Sannan kuma yakan ɗan yi ɗan zafi idan na ɗan yi tafiya kaɗan, ina ɗan tafiya ko kuma na yi wani juyin, ko kuma lokacin da suka samu saduwa da mai gidan sai ta ji zafi, amma ana zaune lafiya ba zai yi ciwo ba. Ko kuma ta ce idan ta je kama ruwa bayan ta yi tsarki, ta ji a cewa tana jin zafi sosai lokacin da ta sa ruwa, musamman ta ce ruwan sanyi, sai ta ji wani yaji yaji ko zafi zafi. Amma idan ta sa ruwan ɗumi sai ta ji lafiya lau, babu shi wannan ciwo ɗin kamar yadda ya kamata. Saboda haka idan kuma a jikin namiji ne, shi ma zai ga cewa kamar wani wuri ya ɗan yanka, kamar mutum ya ji ciwo ya fara warkewa, amma ciwon ya haɗu da ƙwayan cuta ya ɗan dara, ya ɗan yi abin ciwo, ko kuma ƙurji ya fashe amma ya ɗan yi tsayi kamar yankawa ya yi. To shi ma al'aurarsa a gabansa haka yake gani, a kan al'aurarsa zai ga wannan abun. Shi ma baya yi masa ciwo sosai, sai ɗan kaɗan wani lokaci, ko kuma zai yi mu'amala da abokin mu'amalarsa. To wannan shine alamomin shi wannan ciwo na syphilis a al'aura kenan, domin inda alamun suke zuwa suna da yawa. To wannan a al'aura kenan. Wannan shine ya kawo na ce muku a ɗazu da ina bayani nake ce kamar ya danganta ga alamomin a wani stage ne. To a matakin farko wannan mutum zai gani. A mataki na wanda ya wuce ba na al'aura ba, alamu shine zai iya yiwuwa a baki ne wannan ƙwayan cutar suka shiga. To sai a ga shi ma ƙasan harshe ko gefen harshe ko saman harshe wani ciwo kama da tambarin ciwo ya fito, wani fari ko ƙasan harshe ko jikin dadashin mutum wani abu mai kama da ya yi ruru na ruwa ya ɗan ci, ya yi dust a nan, haka yake fitowa. To shi ma haka yake fitowa, haka yake fitowa a kamar maƙogwaron mutum. Mutum zai ji in zan yi haɗiya ina jin zafi, zai zo yana cewa maƙogwaro ciwo da sauransu, idan ya bushe ya yi zafi. Amma da za ka haska za ka ga cikin wannan abin da muka faɗa shi ne da yake fitowa a cikin maƙogwaronsa. Haka a wurin da mutum yake yin bayan gida akwai irin wannan alamomin, su ma suna bayyana, suna fitowa. Gara wannan mutum bai fiye ganin sa da ido ba, tunda yana loko ne, ba zai gani ba sosai abin da yake faruwa kenan.
Sai dai ciwo yana yin
Eh, yauwa, sai dai ɗan ji. Shi ma ciwon ba sosai yake yi ba, sai dai idan wani abu zai wuce ta wurin, kamar idan hanyar bayan gida ne, ko zai yi bayan gida ko za ta yi bayan gida, sai ta ɗan ji wannan ciwo ɗin. Ko kuma tun da dama mutum ya saba halayyar nan ta mu'amala ta hanyar bayan gida, sai ya ji ciwo lokacin mu'amala ɗin. To wayannan abubuwan da a matakin farko alamun da mutum yake ba. Kun ga kenan, shi sa na ce a lokacin shi wannan karan babu fitar ruwa. A stage 1 ko mataki na farko babu zubar ruwa da za a ce fari ai ina ƙaiƙayi da sauransu, amma fa ciwon sanyi ne. Sannan na ce muku za a ga wani buɗewan fata ko cin ko kamar ɗaɗewa ne ko yanka. To idan wannan yankan ne ya haɗu da ruwan jikin wani mai wannan yankan, to a nan ƙwayar cutar take yaɗuwa. Kenan da babu ita ba za ta yaɗu ba, sai akwai wannan ƙofar da ta fatar jikin mutum ta yanke ko ta huje ya yi ciwo, to nan ne idan ya haɗu da na jikin wani ƙwayar cutar take samu ta shiga ita na wannan syphilis ɗin. Wannan shine a matakin farko na ita wannan ƙwayar cutar ta syphilis da alamominta.
To haka ne, kuma na ga lokacin ya ɗan kawo kai, za mu gintse likita, sai mu tashi nan gaba a ci gaban wannan tattaunawa ko kuma bayani da kake yi akan ita wannan cuta ta syphilis. Masu kallon mu, za mu gintse a nan. Kar ku manta za ku ringa rubuto tambayoyi wanda likita zai dinga ba da amsa, kuma za a yi amfani ne da 07035151376, kuma wanda za ku gani ma a akwatin talabijin ɗinku a yayin da muke gabatar da wannan shirin. Kar a manta kuma za a yi subscribe, in ƙararrawar nan ta fito aka taɓa ta, duk lokacin da shirye-shiryenmu da muke gabatarwa ya fito zai zo gare ka. Sannan a yi liking, a yi share, kar a manta da comment ma.
Akwai comment box wanda za ka ringa rubuta ko da tambayoyin ne, za a iya rubutawa ta nan. Lokacin da muka duba muka gani, za mu ɗauka domin a kawo wa likita ya yi tambayarsa. To, Dr. Nura, mun gode.
Yawwa, na gode, Hajiya.
To, za mu tsaya a nan sai mun sake haɗuwa.